Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Auren Kisan Wuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Auren Kisan Wuta babi na uku. Ya haɗa rai ya koma kamar bai taɓa dariya ba. Ya ce, "Me kike jira?" Ta ce, "In sauka in je ina? Wai ma me kake nufi da ni ne da ba za ka bani takarda na ba?" Ɗan ya sauka ya biya mai adaidaita ya sa kai ya shige cikin gidan. Jamila ta juya ta ga ba wasu jama'a sosai. Ai da sauri ta bi shi ciki. Ko da ta shiga gidan bata ga kowa ba, ta fi tsakar gidan da kallo. Gida ne madaidaici, ciki da falo da toilet da kuma kicin duk a cikin. Ita kanta Jamila gidan ya burge ta. Ta jima a tsaye tana sakar zuci. Sante ta ga ɗan Liti ya fito daga falon ya wuce ta, ya je ya rufe ƙofa ya dawo. Har ya wuce ta ya dawo, "In kin gama tsayuwar ki kin shigo ki rufe ƙofa," ya shige ya barta. Ai kuwa kwaman ya ce fara masifa ta ce da wa Allah ya haɗa ta in ba ɗan Liti ba. Ta fara surfa bala'i tun tana tunanin zai fito har dai ta haƙura. Tana nan tsaye ta ji kaman kafanta zai yarda ita, sai kawai ta duka wurin ta hau rusa kuka mai cin rai. Ɗan Liti da ke falo har cikin ran shi yake jin kukan. Tun yana jin sautin kukanta da ƙarfi har ya fara jin shi kaɗan kaɗan. Har ya ji shiru ya daina jin kukan. Ya fito ya ganta ta haɗa kai da gwiwa, daga gani ka san barcin wahala ya ɗauke ta. Ya girgiza kai ya koma, har ya kai kofan falo sai ya tuna garin fa akwai sanyi. Ya dawo ya ɗauke ta cak, ya ji shaɓal ba nauyi kamar bibi. Ya murmushi ya ce, "Sai tsiwa ba nauyi, sai son girma kamar kumbo." Bai dire ta ko ina ba sai gado. Har ya yi tunanin ko ya cire mata kaya ya sa mata na barci, ya ce, "To ma nawa a wanne ko da me za ta kwana?" Haka ya bar ta ya koma falo ya kulle ƙofa ya cire kayan shi ya shiga wanka. Ko da ya fito turare kawai ya sa rigan bacci ya hau gado ya ja bargo. Ƙarfe 2 ɗan Liti miƙe ya je bayi ya ɗauro alwala ya ɗora duma ya fara sallah. Jamila ta farka fitsari ƙarfe 3 ta ga ɗan Liti yana sallah, ta yatsa na baki. Bata dai ce mishi komai ba. Ta yi dube-dubenta ta ga wani ƙofa, ta yi tunanin shine kofan toilet ɗin. Ta murɗa ta shiga. Ta kama ruwa ta fito ta koma barcinta. Cikin barci ta ji kamar ana tada ta. Ta buɗe ido a hankali, karf suka hada ido. "Miye ne ina barci zaka wani sa ni gaba kana kallo?" Ya murmushi ya ce, "Me zan kalla a nan? Tashi ki yi sallah." Jamila ta ciza lips ɗinta, lalle yaron nan ya ma raina ni. Wato me zai kalla a jikina ko? Ta sa hannu ta goge ƙwallon da ya zubo mata. Bayan ta irar da sallah ta buɗe jakan hannunta ta ciro Qur'ani ta fara karatu. Har ɗan Liti ya dawo daga masallaci, ya hau gado yana sauraron zazzakar muryarta. Har dai barci ya ɗauke shi. Ya yi nisa da barcin shi, ita kuma Jamila lokacin ta shafa addu'a. Ta cire hijab kenan sai ta ga wayan ɗan Liti yana haske. Kaman kira, da har za ta share sai ta duba kan wayan ta ga an rubuta Alhaji Usman. Ta zaro ido, da sauri ta ɗauka ta fashe da kukan ta ce, ta can ɓangaren Alhaji Usman ji yayi kamar yayi tsuntsu ya zo ya shaƙe wuyan ɗan Liti har sai ya sakar masa matarsa. "Tsaya ki saurare ni, kina ina ne? Ina ya kai min ki? Na je gidan ban ganki ba, please baby ki faɗa min inda ya kai min ki, kar ki yarda ya ce fa zai taɓa ki." Ta ce, "Haba dai my man, kai ma ka san na fi ƙarfin yaron nan, ina da kaman ka me zai iya yi min? Ai na fi ƙarfin shi, ya min yaro." Alhaji Usman cikin tashin hankali yake mata magana, "Wai ina ya kai min ke ne? Ni yaron nan zai maha'inci, to lalle sai na nuna mishi waye Alhaji Usman, bai san ni ba ne. Daga taimako wai ni zai ba bariki? Talaka da shi, dan wankin mota har zai ja da ni, ni ban ma san me yake nufi ba. Dan da ci da shi da gani bai ma yi ko boko ba. Talaka da shi zai je da ni, in yayi wasa da ni zan batar da shi a doron ƙasa baki ɗaya." Jamila ta ce, "Ni fa na gaji, ka sa shi sake ni in dawo wurin ka, shi yasa tun farko na ce maka ni fa yaron nan bai min ba. Amma ka wani na ce wai ai yaro ne shi kuma zai yi riƙon amana. Kuma da ya ga an bashi kuɗi zai aikata abin da ake so yi. Ai gashi nan ya nuna mashi yaro ne." Tsalliti da yake bayan ta tsaye ya ji kuma duk abin da ta faɗa bata ankara ba ta ji ya warshe fan ɗin ya fara magana da Alhaji Usman. "Alhaji Usman, barka da warhaka." Alhaji Usman ya fara ma Ɗan Liti magana kamar zai cinye shi. "Kai dan ne me ma ba kake da suna, to wallahi ka kiyaye ni, na fi ƙarfin ka kai ko? To wai ma waye kai da ya wuce talaka har da zaka haɗa kanka da ni zaka yi jayayya? Wallahi sai in sa a ɓatar min da dangin ku gaba ɗaya, ko ka sakar min mata ko kuma hukuma ta nemo min kai, wallahi kuma in biya su su canza maka kama." Ya daka mishi tsawa, "Zaka sakar min mata ko kuwa?" Ɗan Liti ya yi dariya ce, "Haba Alhaji Usman mai gwal, me yayi zafi haka da faɗan yaron nan Ɗan Liti?"
Mai wankin mota kake magana? Habawa ai kamar ɗan Litin ya zama Alhaji Fetur ne ya hau bala'i. A ƙarshe ya ce, ka jira ni ga nan zuwa da kwalawa, wallahi sai na koya maka hankali. Ɗan Liti ya saki murmushi gefen baki ya ce, ina jiran zuwan ku, in baka gane gidan baka kira ni in maka kwatanci. Ɗan Liti na ajiye wayan ya zuba ma Jamila ido, ta ce, menene ko na zuba min ido? Ta murguɗa mai baki. Ba kai mai taurin kai ba, kana talaka, ina kai ina ja da mai kuɗi irin Alhaji Usman, in banda ma wauta irin na talaka, ina kai ina iri na, ya za ma ka yi da ni tukunna da kake saki na har da canza min gida? Yaro da kai kai ma ka san ni ba sa'ar ka bace, dan ni na fi ƙarfin ka min yaro. Dan Liti da ya gama kai kololuwa wurin bacin rai, dan a kalaman Jamila kaf kalmar da take bata ma Dan Liti rai kenan, wato kalmar yaro. Ya saka idon shi cikin nata, Jamila ta ga ya koma mata kamar namijin zaki. Gashi ba ta iya kallon shi ido cikin ido saboda yana mata kwarjini. Da sauri ta saukar da idanuwan ta ƙasa. Dan Liti har yayi kamar ba zai mata magana ba, sai kuma ya fasa ya shige ɗaki. Yana shiga kaya kawai ya cire ya shiga toilet ya sakarwa kansa ruwa. Ya jima yana wanka kafin ya fito, ya shirya cikin wani yadi mai arha irin dai na masu ƙaramin ƙarfi. Ya taje suman kanshi mai kama da na Larabawan Misira. Ya feshe jikin shi da turare ya sa hulansa. Ya fito, Jamila tana zaune a falo inda ya barta. Nan ɗin dai ya same ta. Bai bi ta kanta ba ya wuce ya daga gidan. Bai wani daɗe ba ya dawo ɗauke da ledoji niki-niki ya yi kicin da su. Ya ƙara komawa ya ɗauko wasu har da kwalaye ya gama shigowa da su kaf. Sannan ya shiga kicin ya haɗa musu abin karyawa, ya soya ƙwai ya haɗa musu ti. Ya ɗauko nashi ya dawo falo, yana gama karyawa sai ya ji wayan shi yana ring. Ko da ya ɗauko sai ya ga Alhaji Usman ne yake kiran shi, yana ɗauka sai ya ji Alhaji Usman yana cewa, ashe kai ƙaramin mara kunya ne. Matsoraci, ka gudu, ai da ka jira ni ka ga abin da zan ma. Ɗan Liti ce, kwantar da hankalinka Alhaji Usman, bari in maka kwatancen gidana sai ka zo kai da rundunar 'yan sanda. A tage Ɗan Liti ya ma Alhaji Usman kwatancen unguwansu. Ba a wani ɗauki lokaci ba sai ga Alhaji Usman da 'yan sanda sun yi fakin a ƙofar gidan Ɗan Liti. Alhaji Usman ya ba 'yan sanda umarnin su shiga su fito da Ɗan Liti. Aiko suka yi yadda ya umarce su saboda naira. Ko da suka shiga gidan sun samu Ɗan Liti zaune a falo, ya kalle su yi murmushi, har kun iso, to za mu iya tafiya. Eh gaba 'yan sanda da abin ya ba su mamaki saboda shi ko a jikin shi ɗin nan yadda zaka ga an zo kama mutum ya fara zazzara ido yana ba da haƙuri. To shi wannan ko a kwansa. Suka ce ko me ya taka oho, suka bi shi a baya. Yana fita ya sakar ma Alhaji Usman murmushi. Ya ɗare motar 'yan sanda, Alhaji ya bi shi da ido. Alhaji Usman ya ce, to wai ni wannan yaron me ya taka ne? Yaro sai ji da kai kamar wani ɗan sarauta, kun fa kafin in mashi matata ya aura ba haka yake ba. Kar dai fa. Sai ya ji an dafa shi, a zabure ya dawo setin shi, dan duk maganar da yake yi a zuciya yake yin ta. Shi yasa bai ma ji maganar police officer din ba. Police ya ce, Alhaji me kake tunani ne tun ɗazu sai ce maka nake mu tafi mu tafi tun da mun kama shi? Alhaji Usman ya ce, i wallahi wani dan magana ne ya tafi da ni. Police ya ce, to Allah ya sa waƙi. Suka shiga motan Alhaji Usman din suka bi su a baya. Ta fannin Jamila tana ganin an tafi da ɗan Liti sai ta ji jikinta duk ya mace, ita dai bata san me yasa ba. Suna isa police station aka ta sake yan ɗan Liti ciki aka sa shi bayan kanta. Alhaji Usman ya ce, to me kuke jira ne? Ku lallasa min shi har sai yayi laushi. Wani daga cikin 'yan sandan ya ce, Alhaji muna jiran oga ne. Ku dake shi in ji ni, ba sai kun jira DPO ba. Suka ce, ka dai yi haƙuri Alhaji, yanzu zaka ga ya ƙaraso. Alhaji Usman bai ko saurare su bai ciro waya ya kira DPO. Har ya tsinke ba a ɗauka ba. Alhaji zai fara masifa kenan sai ya ji ƙarar motar DPO yana fakin. Yaran shi suka sara mishi ya amsa, suka sanar da shi zuwan Alhaji Usman. Ai sai ya hau wangala baki. Ya karasa ciki da sauri don ya san yau kam aljihunsa zai cika tab. Ya karasa suka gaisa da DPO, ya ce, Alhaji Usman kwana biyu, ya aiki? Lafiya kalau DPO. DPO ya ce, lafiya kuwa na ganka a wurinmu? Alhaji Usman ya ce, bari kai mutumi na, wai yaro ƙarami zai raina min wayo, to mu je ofis. Suka shiga cikin ofis din. DPO ya buƙaci Alhaji Usman ya yi mishi bayani, ya ko bashi bayani filla filla. Yana gamawa DPO ya sa aka kawo mishi mai laifin ofis din shi. Sai ko ga ɗan Liti an taso ƙeyar shi har cikin ofis ɗin DPO. Ko da suka shigo idon DPO yana ƙasa yana rubutu. Yana ɗago fuska yana cewa, kai ne mai taurin kai? Ai a zabure miƙe ya zaro ido yana nuna ɗan Liti. DPO cikin tashin hankali ga kumi da ya gama jika mai fuska ya ce, Khalifa.
Alhaji Usman da ya gama kololuwa ya miƙe ya ce, "Me haka kuma DPO? Daga ganin mai laifi sai ka wani ruɗe. Kuma na ji ka ce mishi Khalifa. Shi fa wannan sunan shi Ɗan Liti, shine fa yaron da na kawo wurinka ku gyara min shi kuma ku sa ya sakar min mata." DPO ya jiyo ya kalli Alhaji Usman ya ce, "Ka san waye wannan kuwa?" Alhaji Usman ya ce ma DPO, "Kar ka raina min wayo mana. Waye shi kuwa da ya wuce Ɗan Liti mai wankin mota?" DPO ya ce, "Alhaji, dan Allah ka fitar min daga ofis. Na tsayuwarka a nan wallahi zan iya rasa kujera na, saboda haka ka fita dan Allah." Zai sake magana DPO ya ba yaran shi umarnin su fitar da shi. Tunda ko ya ji haka ya figi babban rigar shi ya gaba. Haka ya tafi fu kamar zai tashi sama. Ya zo sauka daga matattakala aiko ya taka gefen babban rigar shi taga taga zai wuntsula. Allah ya taimake shi bai kai kasa ba, yana tafe yana kumfan baki. DPO ya ce, "Khalifa, have a seat please." Ɗan Liti ya zauna. DPO ya juyo ya kalle ni ya ce, "To me ɗauka za ki fita ko sai na sa yara sun cilla min ke?" Ai sai na fito ido waje, sai na ga ya ɗauki waya zai kira. Ai a 360 na ɗiba sai waje. Na jima a laɓa, bayan wasu awanni na ga Ɗan Liti da DPO sun fito suna hira. Murmushi cike da fuskansu suka shiga motan DPO suka bar wurin. Ba su tsaya ko ina ba sai gidan Ɗan Liti. DPO ya ba Ɗan Liti hannu suka ma juna sallama, har Ɗan Liti ya buɗe ƙofa ya juyo ya ce, "Da fatan baka manta abin da na faɗa maka ba ko?" DPO ya ce, "Na isa in mance?" Ɗan Liti ya ce, "Good." Ya shige gida. Ya samu Jamila ta yi wanka ta baza gayu sai kamshi take fitarwa. Gidan matar ta gyara ko ina, ta zuba turaren wuta, gidan duk ya ɗume da kamshi. Tana zaune falo tana kallon wani fim har ya gitta ta ya dawo. "Ke baki iya gaisuwa ba ne?" Ta ce, "Me ake kira haka?" Yayi murmushi ce, "Malam da inna dai sun yi ƙoƙari sosai wurin baki tarbiyya, kowa ma ya san haka ne saboda su dai bayan Allah ne masu dogaro da tawakkali. Na san wannan rashin da'an naki a wurin nusarin nan ne mai katon ciki kika koyo shi." Jamila ta miƙe cikin fushi, "Kai har ka isa ka tsaya gabana kana zagar min miji a gabana? Wallahi kayi ƙarya, waye kai, me kake da shi har da zaka yi jayayya da Alhaji Usman? Dan wankin mota da kai yaro sai ta wurin kai." Dan Liti duka mata wani irin gigitaccen tsawa sai da ta koma ta zauna saboda tsoro. Ta ce, "Kin san Allah duk ranar da kika ƙara kira na yaro, wallahi wallahi zan miki aikin yarinta, kin ji na faɗa miki." Ya juya ya shige ɗaki abinci ya bar ta da sanyin jiki. Tana nan zaune ta ji motsin shi a toilet, ta miƙe ta shiga ɗakin aiko tana duba ta ga wayan shi a gefen gado. Bai jira komai ba ta ɗauka ta kira numban Alhaji Usman. Bugun farko ya ɗauka ya ce, "Ka sake ta ne?" Jamila ta ce, "Ni ce fa baby." "Ke ce? To yaya ya sake ki ne?" Ta ce, "A'a, wai ya kuka yi ne?" Ai ke dai bari baby, ni ban san menene alakan yaron nan da DPO ba wallahi. Kina ga yadda DPO ya rikice ko daga ganin Ɗan Liti? Kuma wai ni Alhaji Usman mai gwal DPO yake ce min in fita in bar mishi office kar in sa a kore shi a aiki. Wai fa akan Ɗan Liti zai rasa aikin sa, ki ji fa. Tana cikin wayan ne Jamila ta ji an finciko ta. Ɗan Liti da fitowar shi kenan daga wanka, yana ɗaure da towel, ya haɗa ta da bango ya matse ta da jikin shi, sai ga idon Jamila kamar za su zube ƙasa. Ta ji matsa ga kuma tsoro. Ya ce, "Me na gaya miki? Ke ga ki mai kunnen kashi ko? To wallahi ba zan ɗauki iskanci a gidana ba, ba zan kafa doka a ƙibi ba." Jamila da ƙyar maganar nan ya fito ta ce, "Ka yi haƙuri, na daina." Cikin ɓacin rai Ɗan Liti ce, "Wallahi daga yau kar in ƙara ganin wayana a hannunki." Ta ce, "To." Ya riga ta gefe, Allah ya taimake ta bata faɗi ba. Wai waye a dan tafiya? Asalin labarin. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin ci gaban labarin.